Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani sabon application wanda zai baka dama ka amfani da shi, bayan nan kuma zai taimaka ma ɓangaren abin da ya danganci wayarka. Da daman gaske akwai waɗanda bai san ƙarfin alarm ba na waya, wanda mutane da yawa sun san sa, saboda wani lokacin ma idan mutum yana so ya tashi ya yi sallah ko ya yi wani abu haka, zai saita wannan alarm ɗin na kan wayarsa. To shi amfanin alarm shine za a ga ko da a ce ka sawa alarm, ko in ce ka sa wayarka alarm, ko da ce wayarka ba caji, kuma ko da ce wayarka ta mutu, to in dai wannan lokacin alarm ɗin yayi, dole sai wayarka ta tashi ta yi wannan alarm ɗin, ko da ce an kashe wayarka ko kuma ko da ce ba caji, wayarka za ta yi alarm ɗin. To wannan ma zai taimaka ma ko da a ce misali kuna zaune ko kuma kuna kwana a ɗaki ɗaya kai da abokanka, to kuma za ga wani lokacin wayarka ta samu matsala, an ɗauke kenan. To akwai lokacin da idan mutum ya ɗauke zai kashe wayarsa sannan kuma ya ɓoye a wani wajen. To abin da zai baka amfani ko kuma taimakon da alarm zai ma shine in dai lokacin alarm ɗin yayi kuma alhalin a lokacin ba ku fita ba, to alarm ɗin nan ko in ce wannan wayar taka za ta yi ƙara sosai, saboda akwai abokina da irin haka ta faru da shi. To wannan application ɗin ya danganci alarm ne, zai taimaka ma ya baka ƙarfin wayarka. Duka wani abu da kake buƙata ɓangaren da kake so, misali kamar yanzu lokacin da Ramadan ya kama, idan kana so kai sahur, zaka iya saitawa a wayarka wannan application ɗin kenan. Bayan ka saita misali a cikin wayarka, ba wai zai yi ma aiki ba haka. Amma dai a taƙaice dai wannan application yana da matuƙar amfani, saboda kuma ko da a ce ma baka tunanin cewa kana sa alarm, to alarm yana da amfani kamar da na faɗa muku amfaninsa a baya, musamman waɗanda suke kwana a ɗaki ɗaya. To kuma wannan application ɗin ya ma danne wancan alarm ɗin. Wannan zai taimaka ma sai ma mun shiga cikin application ɗin za ga irin ayyukan wannan application. Ya kamata a ce ka mallake shi, ka sa shi a cikin wayarka. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai, kamar da kuka sani, zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku taɓa ku download na application ɗin. Kuma na tabbata ko waɗanda suke taɓa link ɗin, bayan sun shiga za su ga sai an ƙara yin bayani akan application ɗin sannan kuma su download na application. To misali ko da ce ka duba ba ga link ɗin ba, ka iya searching ɗin website mai suna www.kktechtube.net. Ta cikin nan ne nake ajiye application na da kuma ƙarin bayani da free browsing da sauran abubuwa da nake a wannan website. Saboda haka bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin. Kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin. Zan ajiye muku link ɗinsa, sai ku je ku yi download. Bayan nan kawai sai ka buɗe application. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application ɗin zai taimaka ma fiye da yadda alarm ɗin waya yake taimaka. Kuma a farko na faɗa muku yadda ƙarfin alarm ɗin waya yake. Wani idan yana so ya sa alarm ɗin wayar, to da zarar ya ga wayar shi ba caji, to zai tunani akan cewa ko da ya sa alarm ɗin nan, alarm ɗin ba zai amfani ba saboda wayar ta yi rata. To ka sani cewa duk lokacin da ka sa alarm ɗin wayar ka, ko da ce wayar ka ta mutu ba caji, to wayar ka in dai lokacin alarm ɗin yayi sai ta tayi ta yi ma alarm ɗin. Kuma ko da ce an kashe wayar, to wannan wayar ta da ta yi alarm ɗin. Kuma ko da ce an sace wayar taka, to wannan wayar taka za ta taimaka a gano inda take. Bayan ka buɗe application ɗinka haka, haka shi ne kan da fuska application da take haka, tambaye ka akan wanne abu kake so ka saita wannan application ɗin. Bayan ka taɓa zai nuna nan, bayan nan za ga "I want to find out" ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan nan za ka "Find out another way" ɗin. Wannan yana ma bayani akan idan misali ka tashi da safe ko kuma wayar taka ta tashi ka da safe, abubuwan da wannan alarm ɗin ko wannan application ne zai na tambaye ka. Za su ma bayani akan cewa mutane adadin nawa ne suka ƙirƙiri wannan abin da ke ƙirƙira. Idan ka shiga na farkon ko kuma na biyun ko na uku. Bayan za ga "I want to wake up completely", kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga yana ma bayani akan yadda aka amfani da wannan application ɗin baki ɗaya. To shi application ɗin nan, kamar yadda muka san yadda muke saita alarm shi zaka zo nan ka saita ƙarfe nawa kake so ka tashi da kuma minti nawa kake so ka tashi, sannan kuma da safe ne ko kuma da daddare. To nan kawai zaka tsaya ka saita. Misali bayan ka saita mintuna da kake so ka saita, sannan kuma kana so ka faɗa wace rana da wace rana kake so wannan wayar taka ta rinƙa tashin ko kuma tana baka ayyukan da za su sa jikinka ya ƙarfi haka, kuma ka rinƙa tashi duk lokacin da kake buƙata ka tashi, sannan kuma ko da a ce wayar ka ba caji, shi wannan application ɗin taimaka ma ya tashi wayar taka ta yi ƙara. Wannan zaka zaɓi wani lokaci ne, ko wace rana ne. Misali idan gaba ɗaya everyday ne, za ga "Repeat everyday" ɗin nan zaka iya cikewa gaba ɗaya, to za ga dukkan su a nan sun nuno everyday ko kuma dukkan sun ciki. Kuma kana so misali iya juma'a ne ko kuma ran talata, a nan zaka iya zaɓa. Yana nufin za gansa a nan SMTWTF S ɗin yana nufin kwanakin rana na kwanaki 7 na rana. To anan zaka iya zaɓa wace rana kake so wannan lokacin wannan alarm ɗin ya rinka tashi. Misali, bayan ka saita rana, za ga mission. Mission shine bayan alarm ɗin ya tashi ka, wancan application ya tashi ka, me kake so wannan application ya baka na aiki? Misali, kana so ya baka irin wani maths ne kuma dan wani abu haka, to sai ka taɓa mission ɗin. Bayan nan za ka gansu anan, za ka memory, akwai typing, akwai ma, sannan akwai step, sannan akwai shake, akwai photo, akwai shi. Wannan zai taimaka ma ka saita idan misali lokacin da kake so tashi daga baccin, bayan ka tashi za ka zaɓa abin da kake so wannan application ya baka. To anan kawai sai ka zaɓa koma menene anan. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa normal. Bayan ka zaɓa, kawai sai ka zai buɗe ma, ko wance zai saita ma, ko kuma bayan ka zaɓa normal zaka saita wannan abin da yake buƙata. A cikin nan zaga a cikin alamomin nan kamar memory da kuma typing ɗin nan. To a gefen typing zaka lura akwai wani alamar hoton kwaɗo. To shi wannan premium ne, dole sai ka biya application ɗin sannan ka amfani da wannan abin da ya danganci wannan. Sannan akwai step ma haka, shi ma yana da wannan kwaɗon a gefe. Da abin da gani akwai kwaɗo a gefen sa, to normal sai ka biya sannan ka amfani da wannan ɓangaren. Don kuma baka so ka amfani da nan duka, za ga off a nan ƙarshe, sai ka taɓa shi. Kana taɓa, za ga ya dawo baya. Bayan nan zaka saita ake so wannan alarm ɗin ya ƙara, sannan da wace rana ne, da nan da dukkan wani abu da yake buƙata nan zaka saita. To bayan nan kawai sai ka taɓa save ɗin nan, ko kuma ka taɓa review a can sama ɓangaren hannun daman ka a sama. Ga wani review, sai ka taɓa, ga yanda zai ma bayanin yanda in lokacin alarm ɗin yayi zai nuno ma. Yanzu misali, bayan ka gama saita, za ga save ɗin nan, to sai ka taɓa save. Bayan ka taɓa save, shikenan, wannan alarm ɗin ko wannan application ɗin ya saita kan wayar ka. Nan zai taimaka ma da a ce misali ba dan ya tashi ka wani abu ba, ko da a ce saboda irin wancan abin da na faɗa a farkon wayar, a farkon bidiyon, ya kamata a ce ka saya wannan application na kowane lokaci application ne ɗin yin ƙara. Ga wani lokacin kana cikin taro za ga wayar ka ta, to in dai wayar ka tana yin ƙara, to dole wannan wayar taka ko an kashe ta ta yi ƙara. Ta taimaka ma za ka gano wannan wayar taka. To wannan application ɗin, bayan ka saita, ka iya ƙara saita wani alarm ɗin kamar yadda muke saita alarm ɗin ya kai amfani da shi. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallake shi. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode.